Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan ziyarar da suka kai ofishin gwamnatin jihar Gombe, shugaban ƙungiyar masu acaɓa da babur ta ƙasa reshen jihar Gombe, Alhaji Kabiru Jafaru, ya ce samar da babura masu amfani da hasken rana za su samarwa dubun dubatan matasa aiki, wanda zai sake ƙarfafa harkar tsaro a jihar Gombe.
Da ta shafi keke wanda yake amfani da batir, wanda yake ba da su dukkan Najeriya zai bi in Allah yadda zai yi wannan business ɗin don ya tallafa wa matasa. Dalilin da yake bi jihohi kenan. To gaskiya ya soma ɗaukan Yobe da Gombe a North East, wanda zai soma kawo musu ba don komi ba, kasancewanmu muna da zaman lafiya, muna da tsari.
A nashi jawabin, shugaban ƙungiyar masu acaɓa da babur ta ƙasa, Usman Buba Gwaza, ya kirayi gwamnatin jihar Gombe da ta yi dubi akan dokan nan na hana hawa babura masu kafa biyu daga ƙarfe 7 zuwa 6 na safiya, inda ya kirayi gwamnatin idan da hali a ƙara ɗaga dokar.
Bayan ci gaba da muka samu na an daina kashe-kashen nan, an daina kwace-kwace nan, lalle mun samu ci gaba nan. To ta wani ɓangare kuma muka duba an kashe wasu kuma. Wasu daga wancan lokacin da su ma za su zo su kaɗan karɓa mashin ɗin a wajen yan uwansu don su je su masu fita ko da awa 1 awa 2 su ma samu abin da za su da iyalinsu. To kaga roƙon da muke muna buƙatar ne a ɗan kara wannan ɗin lokacin, saboda su ma su samu daman da za su fita su samu abin da za su kama iyalinsu. Amma ba an tsaya kan haka ta ɓangaren cewa ana ta ɓarna ana ta wannan, mun samu ci gaba akan wannan.
Idan za a iya tunawa dai, sama da wata guda kenan da gwamnatin jihar Gombe ta sanya dokar dakatar da aikin acaɓa, musamman mashina masu kafa biyu, daga ƙarfe 7 na dare zuwa 6 na safiya. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida, Taskar Vision, daga Gombe a Najeriya.